Wannan bidiyon da zamu nuna muku bidiyo ne wanda yake tafe da wani sabon option, ko kuma in ce sabuwar dama da kamfanin YouTube suka bayar, wanda kowa zai iya yin amfani da ita. Tana da matukar muhimmanci, kuma zaka iya yin amfani da wannan abu da zamu nuna muku ta hanya daban-daban wajen kawo ci gaba a channel ɗinka da kuma kawo ci gaba da abubuwa da yawa a cikin channel ɗinka wanda zaka karu da su ta hanyar samun views, subscribe da dai sauransu. Saboda haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, sannan kuma ku tsaya ku fahimci abin dalla-dalla, yadda ba sai ka zo kana yin tambaya akan ya ake abu kaza, ya ake abu kaza ba. Wannan abu da zamu nuna muku yana da matukar muhimmanci, saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To yanzu dai kafin mu yi muku bayani akan sa, zamu shiga cikin YouTube din, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu nuna muku yanda abin yake, wanda idan muka nuna muku shikenan sai mu yi muku bayani akan duka wasu hanyoyi da ake bi wajen amfani da shi wannan abu. Saboda haka yanzu da fari zamu shiga cikin channel din da muka ga dama, kawai duk channel din da muke so mu yi amfani da ita wajen nuna muku wannan abu. Misali, yanzu zamu shiga wannan channel din mai suna Arewa Daily Trick. Misali, yanzu zamu yi clicking akan bidiyon su, wanda a cikin wannan channel abin da za mu yi muku misali a kansa ba komai bane face wani abu da ake cewa, misali kamar yadda kuke gani yanzu, shi wannan abin da za mu nuna muku shine wannan clip din. Wannan abin da ake cewa clip shine za mu nuna muku, sannan mu faɗa muku amfanin nukan sa da kuma yadda zai amfane ka. Misali, a matsayin ka na mai harkar YouTube, zaka iya amfani da wannan clip din ta hanyoyi daban-daban, wanda yanda ake amfani da shi shine zaka zo kai clicking akan sa kamar haka. Inda kana yin clicking, kamar yadda kake gani, zai kawo maka kamar a cikin irin video editor haka kake. Zaka zaɓi inda kaga dama, sannan zaka iya buɗa shi. Zaka zaɓi misali adadin da yadda ake zaɓa shine minti 1 zuwa minti 2, shine adadin abin da ake, okay, yan sakan kuna ne, baya wuce irin sakan 60, daga sakan 1 zuwa sakan 60 zaka zaɓa, wanda kaga hakan zai taimaka maka ta hanyoyi da dama. Wanda idan ka zaɓa, zaka zo nan sai kai title, ma'ana sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta, misali kamar haka. Wanda bayan ka rubuta, sai ka zo ka kuma kai share. Ga wani guri inda aka rubuta share clip, inda kana yin share, misali kamar yadda kake gani, zai watso maka waɗannan fuskokin, gashi nan, wanda zai baka dama zaka iya tura zuwa WhatsApp, Facebook, Facebook group, Telegram, Vidmate, zuwa koma ina ne. To amfanin sa anan shine zai iya yi maka amfani ta hanya daban-daban. Misali, kamar yadda kake gani nan, gashi nan an rubuta your group, ma'ana Facebook group ɗinka. Zaka iya yankar wani site daga cikin wannan bidiyon naka. Misali, ka ɗauka ka ɗora bidiyo a channel ɗinka, baka so sai ka je kana shan wahalar editing da wane ne, sannan ka daɗa yankowa, kai exporting, ka fitar, sannan ka ce zaka ɗora a Facebook ɗinka. To zaka iya zuwa ka yi amfani da wannan clip ɗin ka yanki daidai inda kake so ka yanka, wanda zaka ja hankalin mutane da suke group group ɗinka na Facebook. Kawai sai ka yanki iya gurin, ka zo ka yi share ɗin nan. Inda kana yin share, zaka kai zuwa cikin Facebook group ɗinka. Haka zalika zaka iya kaiwa zuwa WhatsApp, ka raba duka wasu abokanka da suke cikin WhatsApp. Haka zalika zaka iya kaiwa zuwa cikin Telegram, ka tura duka wasu abokanka ko kuma wasu group group ko wasu channel channel da kake amfani da su a Telegram, ka tura domin mutanen da suke cikin wannan channel din su ga shi wannan bidiyon naka. Ma'ana idan ka yi wani bidiyo mai muhimmanci, kana so ka yanki wani ɓangare ka je ka kai, kaga zaka iya share, kana yin sharing ɗin nan, zaka kai musu. Inda kana kai musu, sai ka saka musu link akan cewa duk wanda yake son wannan bidiyon ko kuma cikakken wannan bidiyon, gashi nan ya ga dan wani samfuri haka, wanda zaka yanko gurin da zai ja hankalinsa ne sosai, wanda idan ka yanko sai ka saka link din a sama, ka ce duk wanda yake buƙatar wannan bidiyon, ma'ana cikakken wannan bidiyon, to ga link nan a sama. To kaga hakan zai taimaka maka sosai sosai wajen instead of sai ka zo kana ta editing, ka je ka editing a guri kaza, ka editing a guri kaza, ka ɗauko ka kawo cikin social media kake amfani da misali kamar data, dole sai ka yi uploading, kai wane ne. Wannan kawai sharing zaka yi, kana yin sharing zaka kai cikin duka wani group da kake buƙata. Haka zalika zaka kai duka wani social media da kake buƙata a Facebook, a Instagram, Telegram da dai sauransu. Kawai zaka kai, inda kana kaiwa zaka nuna duka wasu mabiyanka waɗanda suke nan, waɗanda idan abin ya burge su za su biyo wannan link din na cikakken bidiyon kuma su zo su kalla. Wasu kuma zaka samu yayin da suke kallon shi wannan bidiyon ne, zaka samu wani dan guri ya burge su a cikin bidiyon. Zaka ga wasu sai dai su ɗauko bidiyon ɗin gurungun su zo su yanki gurin da suke so a cikin wannan bidiyon domin su yi amfani da shi. To kaga wannan clip din zai baka dama, tunda shi kawai zai baka damar ka yanki iya inda kake so ne. To kaga zai baka dama ka yanki daidai inda kake so, ka je ka dora, a ma'ana ka ciro shi, tunda idan kai share din, gashi nan kamar yadda kake gani, zai baka dama har Vidmate, wanda gashi nan kamar yadda kake gani, zai baka dama ka yi share zuwa Vidmate, ka iyo downloading ɗinsa. To kaga zaka yanki iya dan inda kake so, ma'ana yan sakankunan da kake so zaka iya yanka, tunda kaga zaka iya ganin bidiyo yana da misali wasu abubuwa waɗanda suna da muhimmanci, amma gurin da abin yake da muhimmanci ba shi da yawa. To kaga instead of a ce ka ɗauko wannan bidiyon ɗungurungun ɗinsa, ka zo ka ci data da yawa, sannan sai ka je ka yi editing, ka yi waye waye. To wannan zai baka dama simply kawai cikin sauki, kana yin creating na shi wannan abun nan din, wannan clip din, kawai zaka iyo share din adadin gurin da kake so. Kawai kana zuwa zaka yi downloading ɗinsa, ba sai ka zo kana wahalar da kanka wajen ɗauko bidiyo ɗin gurungun da kuma zuwa ka shiga cikin KineMaster ka ce dole sai ka yi editing, ka cire iya wannan gurin, ka zo ka yi save ba. Kaga wannan zai taimaka maka wajen kai save na time ɗinka, tunda misali idan ka ɗauko sai ka je kayan ka kai cikin KineMaster, ka yi editing, ka cire inda zaka cire, sannan ka zo ka kai save. Kaga wannan duk zai ci maka lokaci. Amma idan kai amfani da wannan clip ɗin, kawai cikin sauki zaka yanko daidai inda kake so, ka kawo shi inda kake so, in WhatsApp ne, in Facebook ne, in group ne, ko ma ina ne kake so ka je ka kai, kawai cikin sauki. Idan kai amfani da wannan clip ɗin, zai taimaka maka kawai ka ciro wannan bidiyon, ma'ana ka Daidai inda kake so. To kaga wannan abin yana da amfani sosai sosai, zaka iya amfani da wanda shi ta hanyoyi biyun nan da na faɗa maka. Saboda haka wannan shine abin da zamu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Don haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.